خير البرايا، وإننا شهود إذا يقضي المهيمن راحمي. لنا شاهد عدل مزكى مبرز ويرفعنا فوق السحى والنائم. وذا المنح منا ملجأ الكل شافعا والحمد في كفي هل من مزاحم. فأنشد أمداه وأشدو بذكره جهارا على رغم الأدو المساخم. فأشرب من كف الأمين وإنني أساقي بيمن الحاشمي ملايمي. ومن قال قد أضللت فالحق شاهد على أنني ما حدت عن نهج هاشمي. وذا الدين موروث بعلم فلم يرث أبو الجهل نهرير سليل الأكارم. وإن دلل الجهال ذا العلم والهدى فتفسيره ذو الجهل ليس بعالم. بكسب يكون الإرث عند نبينا عليه صلاة الله أدى العوالم. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب
الأراضم.
حرف الميم.
Harafin mimi, Shehu ya ce Allah ya ƙara masa faila.
مرادي عين الحق.
Muradi na shine ainihin gaskiya, shine Annabi Muhammadu.
تيدك لائمي.
Kai mamakin wato ainihin shirmanka ya kai mai zargi na, tur da kai kenan.
فليس سوى ذكر الحكيم بعاصم.
Wani wato Alƙur'ani mai hikima bai zama mai tsarewa ba gare ni, ma'ana tsari na da samun kiyayewa ta a rayuwa shine Alƙur'ani.
تلاه فتى المعمون.
Alfata mutum mai daraja, almamunu wanda yake mamunu abun buri da ƙaunar samun alherinsa shine Annabi Muhammadu. Talahu ya karanta Alƙur'ani gare mu mun ji.
من عند ربه.
Shi kuma ya karɓo daga wajen Ubangijinsa.
من أملاء جبرائيل.
Daga mala'ika nan, wato daga shiftan nan na mala'ika Jibrilu.
أكبر خادمي.
Mafi girman hadimi a hadara Allah wajen aike zuwa manzannin Allah shine Jibrilu alaihi salam. Na'am.
فجاء به نورا.
Sai ya zo da Alƙur'ani Annabi Muhammadu izuwa gare mu, halin kasancewa ko Ƙur'ani nuran haske ne.
دعانا لربه.
Ya kiraye mu izuwa Ubangijinsa Allah.
وأبلغنا ما فات كل العوالم.
Ya isan mana da samun abin da ya tsere wa dukkanin talikai a alamomi gaba ɗaya, muka samu abin da babu wani alamin da ya samu mu mutanen Annabi Muhammadu na alkhairi da shiriya da imani da farala ta Allah muka samu, Annabi ya isar mana ya kawo mana, muka samu da albarkacin zuwan da imana da Alƙur'ani.
صلى الله عليه وسلم. وصرنا به خير البرايا.
Mun zamanto mu al'umma Annabi Muhammadu mu ne fiyayyen talikai kaka bihi da albarkacin manzon Allah.
وإننا شهود.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Saboda albarkacin annabi mu muka zama mu ne mafifitan da al'ummatai. Na'am.
وإننا شهود.
Haƙiƙa mu ne masu shaida kan al'ummatai.
إذا يقضي المهيمن راهمي.
Yayin da Ubangiji maƙagin halitta yake hukunci mai rahama gare ni, shine Allah alkiyama. Mu muke ba da, mu dan tsananin matsayin mu muke ba da shaida akan al'ummatan da suka gabace mu, waɗanda suka yi imani mu ce waɗannan sun yi Allah, waɗanda ba su yi ba mu ce waɗannan ba su yi ba Allah. Da shaidan mu Allah yake amfani akan al'ummatai. Ya inganta ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin sojan Allah shi mai shaida ne ga annabawa da manzanni. Zai ba wa Allah shaidar annabawa da manzannin da aka aiko na 'yan uwansa sun isar da saƙo sun ballagar, Allah ka shaida mu, ni ne shaida. Sannan Allah ya karɓi shaida ya yi tik ga annabawa da manzanni sun isar da aikensa. Mu kuma mu za mu ba da shaida kan al'ummatai wanda suka bi da wanda suka ƙi bi. Shine Shehu yake faɗa fasirna ko khiyara, mu ne zaɓaɓɓu cikin talikai babu irinmu, don tsananin zaɓinmu ma mu mun zama mu ne shuhudun.
Masu shaida iz ya ƙaril muhaimin ko
Rahimi.
Kan mutane yayin da Ubangiji yake yin hukunci alkiyama, mu muke ba da shaida. Allah yana hukunci da abin da muka faɗa. Na'am, ba ta ƙara. Na'am.
Lana shahidun.
Mu kuma a gare mu akwai mai shaida, mu kuma al'ummar Annabi Muhammadu.
Adlun.
Shi ko mai shaida nan a kanmu mai adalci ne, shi ne wanda yake shaida kan manzanni don isar mu. Mu kuma mai shaida a kan manzanni shi yake shaida a kanmu. Shi ne Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Wannan mai shaida kuma adali ne.
Muzakkan.
Kuma mai tsarkakewa ne.
Mubarrizun.
Kuma mai kaye da fice ne a wajen shaidar da bayyanar da abin da yake na haƙiƙa.
Wa yarfa'una fawqa suha.
Yana ɗaukaka mu shi mai shaidan nan a lahira wajen daraja burbushin tauraro da ake kiranta suha.
Wannan a'imi.
Da tauraro da ake kiranta na'aimu. Su ne falakan da suka fi komai tsawo a sama. To alkiyama dan tsananin sanmu da Allah yake, idan Annabi Muhammadu ya yi mana shaida sai Allah ya girmama mu ya ɗaga mu, da ɗagawan manzo Allah sai mu hau sama can ƙwalƙoluwar daraja, ko hango mu ba a iya yi. Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am.
Wazal munhaminna.
In baka san mai shaidan nan a kanmu ba, za wancanan ka shine Muhammadu munhamin na Annabi Muhammadu kenan.
Malja al-kulli.
Mafakan nan ta kowa da kowa.
Shafi'an.
Mai ceto ga halitta.
Liwal hamdi fi kaffaihi.
Tuta ta yabo da godiya ga Allah ranar alƙiyama tana hannun manzo Allah.
Hal min muzahimi.
Shin a wannan rana akwai wani mai matsatsa da kokawa a wajen kama abin da yake hannun annabi?
Na'am.
Akwai wani mai rashin kunya nan?
Babu.
Akwai mai cewa ba a neman taimakon annabi? Ranar zai daku. Tun ma ana an fara dakuwa. Hal min muzahimi? Babu mai mutsama matsatsan manzo Allah a wajen Allah gurin muƙami. Luwal hamdu fi kaffai asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmudan. Kowa sai ya yabe shi. Daga tuta kuma ta yabo, sana a bashi ceto kuma ya yi ceto. Duk wanda ka gani cikin ni'ima ta Allah alkiyama daga cikin al'ummatai da annabawa na da can da na ƙarshe har zuwa ƙarshen ƙarshe, duk wanda ka gani a cikin ni'ima Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne ake ce masa shafi'ul baraya, mai ceton talikai duk tun daga Adamu har ila Annabi Muhammadu ne. Allah ka ba mu cetonsa. Amma duk wanda ya inda inda baya ciki. Dama hadisi sahihi annabi ya faɗa, kuna dai jiyan da suke cewa baya ceto, ba za a yi ceto ba ko? To mu je zuwa. Annabi ya ce shafa'ati haqqun walakin liman radiya biha. Mutum ya zo yana kin ceton annabi ba komai. Ba wasu wani ma ca yake ba a ganin annabi, eh ba komai. Je can a kanka wala kada kawas. Rashin ganin annabi a kanka kai da ba ka gani. Ceton annabi da babu a kanka kai da ba za ka gani ba, ba za ka samu ba. Duk kowanne ka gan shi a cikin wuta to wanne bai samu ceton annabi ba ne. Na'am.
Fa'anshidu amdahi.
Ni ko a wannan rana a wannan lokacin zan zama ina mai saɓin yabanni na.
Wa ashju bi zikrihi.
Ina saɓi kuma na waƙa da ambatan manzo Allah.
Jiharan.
A bayyana fa murya tana buɗewa, shine nake gaya muku rannan ne muryoyi za su buɗe. A yabi abin yabo Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi. Jiharan.
A bayyane za a ji nan na ranɗamawa.
Ala ragmil aduwi.
A filin alkiyama kowa zai ji mu. A bisa turmuza hancin maƙiyi.
Al-musakhimi.
Mai wulaƙanci cikin ƙiyayyar tasa, mai cewa an yaba annabi ya yi yawa ko? Masu raina daraja, masu hasada ga manzo Allah ranan za su sha kunya. Mu ko nan masu yaban nan da muke a duniya nan a ranar lahira ranan za a gane musu wane ne. Za mu yabi annabi muryar mu a buɗe kowa ya ji ga Shehu ya faɗa. Dama mu muna nan bayan Shehu yana ja muna amsawa. Na'am, Allah kai mana haka.
Amin.
Ƙarshen rahama, ƙarshen ni'ima kenan.
A zira mu muna layin 'yan yabon manzo Allah. Yadda kaga ana yi a nan, za a yi majalisi, wane ya zo ya yi ya yi, wane ya zo ya yi ya yi, haka alkiyama za a yi. Zati na nan garau, ga Allah ga annabi, annabi na nan muna waƙa. Za a kirawo wane ya zo ya yi, wane ya zo ya yi, Shehu ya yi, mu yi amshi. Mu duka sai mun yi waƙa gaban Allah, gaban manzo Allah. Dama muna yi. Kuna ji na a shaƙe ko? Wallahi da an kira karmawi alkiyama za ku ji yadda Allah zai buɗe muryar nan. A yabon annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna nan. Allah ka mana.
Amin.
Na'am.
Fa ashrabu min kaffil amini.
Ina mai sha daga tafin annabi amintaccen Allah, shine zai kakkaɓa min ruwan alkausara ina sha a gaban kowa. Shine mai waƙa ya ce, wa ka bani ban da kai ya Rasulallah, wa ka bani ban da kai ko gaban munafukai, hasudai ka da kai so ka ƙin Tijani. Haka muka wa ke bani ba annabi ba.
Sallallahu.
Da wani ne da yanzu ba a haka ake ba. Ma sadan ma sai dai mutum ya kwantar da kansa ya ta bakin ciki. Annabi ke ba mu, ya ba mu, ya ƙara mana. To nan annabi zai ba Shehu abin sha na girma na daraja, ya sha ya sha ya kuma ashrabu min kafil amini, ina mai sha daga tafin hannun amintaccen Allah annabi Muhammadu.
Wa innani
Haƙiƙa ni
usaqi bi ibn al-hashimi
ina sha mai datarwa na soyayya gare ni, ina mai shayar da shi duka da albarkacin albarkar nan na fiyayyen talikai shine annabi Muhammadu.
Wa man qala qad adlaltu.
Wanda ya ce haƙiƙa na ɓata,
Falhaqqu shahidun.
Ni shauƙi nake ciki da ƙarewa, ba ɓata ne ba, shirya nake. Amma duk wanda ya ce ni ɓatacce ne, na ɓata ko kaga, to kaga karama kenan. Duk abin da za a yi an gama ba da amsa. Amma ya gaya mana marar inkaru wa marar jawab. Duk abin da kwaji suna yi da dankar zagi da zagi da kalmomin da ake wa Shehu, tuni ya ba da amsa ta shige. In ma wani iskanci mutum zai, an riga shi an gama. Wanda ya ce ni na ɓata ɓatacce ne ko, to falhaƙu shahidun. Ubangiji Allah shine mai shaida.
Ala annani ma khittu an nahj hashimi.
A bisa cewa ni ban karkace ba daga barin tafarkin nan na bahashimin dangi, ina kan tafarkin annabi. Idan kuma bin hanyar annabi ne bata, to shi kenan mun zama mun bata kenan. Amma in dai bin hanyar annabi ne shari'a, to ba wani nake so ya gane ina kan shari'a ko ban bata ba, Allah shine shaida. Ehe, kuma Allah ya san ina kan tafarkin annabi, ban kauce ba.
Waza dinu mawruthun.
Wannan addini abin gado ne daga manzon Allah.
Bi ilmin.
Da ilimi ake gadon addini.
Falam yaris ahul jahali.
Dan uwan jahilci baya gadon addini.
Nihriran.
Wanda yake halin kasancewarsa rairayayyen salilul akarimi, dan manya-manyan mutane. Cikakken ɗan manya ni ɗan shehu ne. Babana ne ko? To ba daga nan ake gado ba. Bi ilmin, kayan gidan annabi, ilimi addini kenan. To ana gadon sa ne bi ilmin. Ba cewa ni ɗan manya ba ne, ba da shi ake gado ba na addini. Yawwa, saboda haka ne wannan wani wa'azi ne shehu ya bugo shi. Kar wani ya ce ni ɗan wane ne, zai zauna yana yanga yana ɗaɗɗaga kai. Ka tsaya ka yi karatu, ka yi aiki irin na babanka, shine kawai. Daga nan ne ake samun gadon duk abin da ka gani na haske da ɗaukaka cikin addinin nan, daga manzon Allah ake gadowa.
Sallallahu alaihi.
Ba gidansu kowa ba ne, gidan annabi ne. Shi kuma bi ilmin ne, ba da jahilci ba ne. Ba cewa ni ɗan gidan wane ba ne, ba shi ba ne. Addinin Allah ya kafu ne da mutanen Allah masu himma, masu tawaru, wanda ba sa ganin kansu komai. Allah kawai da manzon Allah.
Shine uban kowa, Annabi Muhammadu. Duk wani abin da ka gada daga gida ko menene, in dai ba ilimi ba, ba addini ba, ba soyayya Annabi ba, ba tafar ko menene ka gada ba ka burge ba. Don musulmi ya ƙoƙari ya karɓi gado daga gidan Annabi kawai. Kaga Shehu ɗan shehunai ne, ɗan manya-manyan bayin Allah malamai ne. Amma da yake ya tsaya ya gada ya koya ya tsaya akan tafarkin iyayen, ya zama abin da suka samu na gidan Annabi shi ma shi ya gada shi ya samu. Shi sa yake zakarar da kowa a tashi. Haza dinu maurusun bi ilmin.
وإن دلل الجهال.
Idan jahilai kuwa suka ɓata.
ذا العلم والهدى.
Ma'abocin ilimi da shari'a.
فتفسيره.
Shi babu yana ɓata, bayaninsa kuwa da tafsirinsa.
ذو الجهل ليس بعالم.
Bayanin lamarin ma'abocin jahilci babu yana zamantowa
بعالم.
Da malami. Jahili a ce ban malami? Jahili, jahili. Malami, malami. Tafsirin kenan. In jahilai sun ɓata, to ma'abocin ilimi baya ɓata. Idan jahili ya, shine matsalar da ake fama kenan. Jahili ya ce shi alantabaran shi malami ne. To ba haka. Jahili sunansa jahili. Fazul jahili ko laisa bi alimi. Fazul ilmi laisa bi jahili. Na.
بكسب يكون العرس عند نبينا.
Da tsururuci ne nema gado yake kasancewa a wajen Annabinmu Muhammadu. Ba kawai kana zaune ba kawai shikenan ka zama wani na ilimi.
Sallallahu
A'a, bi kasbin tsururuci. Shi sa ana yin fatahin ilimi. A ba bawa ilimi ka gan shi ba tare da wahala ba, ana yi. Amma da ya sharaɗin nan na kana so sai da shauƙi. Kana son ilimi, kana girmama ilimi, kana son malamai, kana girmama malamai, to ilimi zai samu. Sai ka tashi kuma ka yi kasabi, ka yi nema, ka nuna shauƙin abun sai a baka. Amma Allah yana fatahin komai, ko ba ka son abun sai Allah ya baka. Wani mai gudun duniya baya son duniya, sai Allah ma ya bashi kuɗin, ya bashi. Amma ilimi ba a fatayinsa a bayar da shi, sharaɗinsa sai da kasabi. Kasabin kuma daga cikin sauƙin kasabin ana samu da so, shauƙi. Sai ka gwada soyayya ga ilimi, ga ahalin ilimi. Ba za ka taɓa ganin wani jahili ya zama malami, ya zama babban malami, amma fa yana zagin malamai, baya ƙaunar masu ilimi. To in ba ka son masu ilimi, ina za ka samu ilimin? In ba ka son ilimin, ya za a yi zo maka? Sai ka so shi. Isa Shehu ce bi kasbin, da tsururuci ne ya kunul irsu, gado yake kasancewa inda nabiyina, nan ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
أدى العوالم.
Adadin alamomi na Allah baki ɗaya.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وأصحاب.
Da sahabbai na manzo Allah.
بحور الخضارم.
Su ko alu da sabu koguna ne cikakku tab-tab na alkhairi, radiyallahu anhum.
حرف النون. نقلد طه الهاشمي وننفذ أوامره في الكون والكون تنفذ. ألم تر أن الهاشمي مسامري ومقتبسي مهما تخير جهبذ. ألم تدر أن الهاشمي مساعدي إذا أبرموا الحرمان يوما ونفذوا. ألم تدر أن الهاشمي مدافع عن العبد مهما قيل فرموه وانبذوا. ألم تدر أن الهاشمي مؤيدي إذا دهش الأقطاب إذ قيل فانبذوا. لقد فاز أحبابي جنو غرس حبهم متى قيل برهام الخديم المنقذ.
وقد قال ممدوه فإني مفوض أموري إلى برهام فهو المنفذ. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب داركوني وأنقذوا. حرف النون.
Harafin nuni.
نقلد طه الحاشمية.
Shehu ya ce muna ratayuwa da ɗaha Bahashiman dangi.
وننفذ أوامره في الكون.
Muna zartar da umarnin Annabi Muhammadu cikin halitta. Mu mun rataye da annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma duk umarnin annabi muna zartar da shi, muna yi abin da ya ce a yi, muna yi abin da ya ce a bari, muna bari. Haka muke ta zartar da umarninsa a cikin halitta.
والكون تنقذ.
Kuma halitta ana muna tsamo ta daga barin halaka.
ألم تدر أن الحاشمية مسامري.
Shin yanzu kai abokin magana baka yi sani ba cewa Bahashimin dangi Annabi Muhammadu shine abokin hirana na dare?
ومقتبسي.
Shine maɗosanata na dukkanin alkhairi, daga manzo Allah nake ɗosana, baka san haka ba?
مهما تخير جهبذ.
Ko da yaushe jihibizu, babban bijimin malami, kowaye ya gigice ya rasa yadda zai yi a hadara da waɗansu gawamirul ulumi, ni ina ɗausanowa daga manzon Allah ne. Babu ina gigicewa yayin da duk wani babban malami ya rikice, radiyallahu anhu.
ألم تدر أن الحاشمية مسائدي.
Shin yanzu abokin magana baka yi sani fiye Bahashiman dangi shine mai taimako na ba? Kai, ya kamata ka gane wannan, ka sani har ka shehu sai manzon Allah.
صلى الله.
Na'am.
إذا أبرموا الحرمان يوما.
Yayin da suka yanke, wato masu baiwa suka yanke yin hani na baya-bayan su daga barin mu.
يوما.
Ɗaya rana.
ونفذوا.
Suka kuma wato ainihin zartar da hakan, mu annabi shi ke mana komai domin shi ne mai taimako gare ni.
ألم تدر أن الحاشمية
Shin yanzu baka yi sani ba cewa Bahashimin dangi Annabi Muhammadu
مدافع عن العبد.
Shine mai tunkuɗewa daga barin bawa in yi duk wani abu mai cutarwa.
مهما قيل فرموه.
Ko da yaushe aka suka ce farmuhu, ku jefe shi ko?
وانبذوا.
Ku doke shi, ku jefe shi. Ramyu da nabzu, duka da jifa da makaru, yayin da mahasada da maƙiya ce barhama ne, ku jefe shi, makaru sa masa, to manzo Allah ne mai taimako. Saboda haka su yi jifan na zahirin, su yi na baɗinin, ban san su ne ba, saboda mai dafawar, mai dafa'in, mai tunkuɗewar Annabi Muhammadu ne.
صلى الله عليه وسلم.
A ashe shi ne dai dafa'in. Eh, haka abin yake. Kowa ya ƙudiri ya riƙe Annabi Muhammadu shine dafa'i, shine jalabi. Na'am.
ألم تدر أن الحاشمية
Ba ku yi sani ba ya kai abokin magana cewa Bahashimin dangi Annabi Muhammadu Shine mai ƙarfafa ni.
مؤيدي. إذا دهش الأقطاب.
Yayin da ƙuduban Allah baki ɗaya suka gigice.
إذ قيل فانبذوا.
Yayin da aka ce fambuzu, la tanfuzu na illa bi sultan ko, to Annabi Muhammadu ne sai mu zartar da komai da abin da Allah yake so, kuma komai da ake so a duniya da lahira ya zartu daga gare mu saboda albarkacin manzo Allah.
لقد فاز أحبابي.
Hakika masoyana, wallahi tabbas hakika sun rabauta, mun rabauta.
جنوا غرس حبهم.
Sun lasu kuma da shan nan na soyayyarsu. Ya masoyana sun samu rabauta kuma sun samu lasa da cin da shan da suka yi na soyayyarsu gare mu. Duk inda masoyanmu suke sun samu rabauta, kuma abin da suka shuka na soyayya ya fito ya yi ‘ya'ya, kowa yana nan yana ta ci. Bayan baya ma ana ta ci na soyayya ta shehu, duk da sababin fa soyayyar manzo Allah ne. Na'am. Idza
متى قيل برهام الخديم المنقذ.
Ko da yaushe aka ce barhama hadimin manzo Allah nan shine mai zartarwa, to an gama. Kowa lahira mu ne masu zartarwa, an gama. Na nan suna can mu zartar, na can suna can mu zartar mu kai su.
Duk sanda haka ta tabbata gare mu, to duk inda masoya suke an haye, kuma ta tabbata. Allah muna godiya, Allah ƙara mana soyayya.
آمين.
Na'am.
وقد قال ممدوحي.
Abin yabo na haƙiƙa ya faɗa gare ni.
فإني مفوض أموري.
Ni mai fawwara lamurana ne zuwa gare ka, kai ne hadimina, kai ne mai yabona, kai ne magajina, komai na fawwara shi gare ka.
إلى برحامة.
Na fawwara shi fa zuwa gare ka hadimina ya Barhama.
فهو المنفذ.
Shi kuma shine mai zartarwa, komai ya zartar da shi, Annabi Muhammadu kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Shi ne ai mamduhin nawa, abin yabona. To ya bani komai, ya fawwara mun komai na kaunu nasa, duk ya ban mun, ni nake, shi kuma yake zartar da komai, kuma ya zartar.
عليه صلاة الله.
Shi ne yake cewa abda musawwada ko? Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
دار كوني وأنقذوا.
Da su alu da sabu su ne suka riskar da ni zuwa ainihin samun farala Allah da shauƙin manzo Allah, suka tsamo ni daga barin halaka, radiyallahu anhum.
حرف الصاد. صفالي وقتي وقد طاب لي أنسي بذكر المقفى مرجه للقلب والنفس. رسول سما فوق السماء وإنه دنا فتدلى وفي حضرة القدس.
Sallallahu alaihi wasallam.
ألا حين لا عبد ولا شيء غيره فلم يبق من معنى ولم يبق من حس. وذلك أن الحق وهو إلهنا هو الحق لا تلفي سواه إلى الرمس. سوى الجهل والوهم الكظوم فخلصي فؤادا من الأغيار والوهم والحدس. وأين سوى القدوس أين سواؤه دع العين وابن العلم من ذلك العرس. وليس يرى القدوس بالعين إنما بعين الأما والسهم والمحق والدمس. فتذكر مهما قد هممت ولم تذق مزاما ولا صوتا سوى الرقص والحمس. وإن رقص السكران أو طار منشدا فذلك من وجه تقدس من لبسي. وما تحدثنا لسكر فإننا علوم تعالت أن تقيد في درسي. لكل مقام إن تدارت مقالة فليس سواء آكل وأخو مصي.
Inda
دلال بذات الله عين هداية فإياك والنقد المؤدي إلى البعث. فينصف ذو علم ومن هو جاهل فينكر شيئا وهو أوضح من شمس. عليه صلاة الله ثم السلام وعلى وساب في الحقيقة هم
Unsi.
حرف الصاد.
Na Harafin sadi Shehu ya ce,
صفالي وقتي.
lokacina ya tsarkaka gare ni, na cikin soyayya Annabi kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
وهو قد طاب لي أنسي.
Haƙiƙa wato unsi ɗeba kewa nawa ya tsarkaka domin da shauƙin Annabi ne.
بذكر المقفى.
Saboda mai wato ɗeba kewa na ya tsarki ya daɗi don ya tabbata ne da ambaton abun bi shine Annabi Muhammadu.
مرهم القلب والنفس.
Maganin ciwon nan na zuciya da rai shine ambaton manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. رسول سما فوق السماء.
Shi manzon Allah manzo ne da ya ɗaukaka burbushin sammai. Sama dai.
وإن
Sama'an sama'an ya Rasulallah. Sun maza da alas saba'i.
وإنه دنا فتدلى.
Haƙiƙa shi ya kusanta ga halara Allah ya kuma kusanta.
وهو في حضرة القدس.
Shi ko Annabi yana cin hadaran nan ta tsarki, hadara Allah, a nan ɗin kuma ya sita dana. Dan kar ka da an ce dana fata dalla, a wajen dana fata dallan ne ya kai halarar, a'a, yana cikin hadarar da ya kai, a hadarar da aka yi dana ɗin. A cikin danan kuma aka kuma fata dalla. A cikin fata dallan aka yi fakana ƙaba ƙausai ne, a cikin fakana ƙaba ƙausai ne aka yi au adana. Annabi Muhammad kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
على حين لا عبد.
Na'am.
على حين لا عبد.
A lokacin babu wani wato an la ala ba lokaci ma. Ala hini ba ala albisa lokaci babu. La abdun babu bawa.
ولا شيء غيره.
Babu wani abu waninsa sai shi kawai. Gairu babu sai hu. Ɗaya hun ka haɗa shi da hun shine huwa. Babu komai sai Allah.
فلم يبق من معنى.
Babu yana wanzuwa wani abu na ma'ana.
ولم يبق من حس.
Ko kuma wani abu na hissu babu shi. Ma'ana hissan wa ma'anan babu.
نعم.
Zahiran wa baɗinan babu. Baƙa'an fana'an babu, sai Allah kawai.
وذلك أن الحق.
Wancanan ka haƙiƙa Ubangiji Allah.
وهو إلهنا.
Shi ne Ubangijinmu Allah.
هو الحق.
Shi ne kuma haƙƙo.
لا تلفي سواه إلى الرمس.
Ba ka samun waninsa, wani Ubangiji babu a rayuwar nan haka. Kai ta lalabe ba komai sai Allah har zuwa kabari. Har ka shiga kabari ba kowa sai Allah. Da kabarin har kiyama har abadu ba komai ba kowa sai Allah. Ba ka samun sai ce ilar ramsi har zuwa ramsu. Na'am.
سوى الجهل.
Sai dai jahilci ne.
والوهم الكذوب.
Da kuma wahami riyawa mai yawan ƙarya. Shi ne na Shi ne yake Shehu ya ce wannan ne kawai rikicin masu rikici.
فخلش فؤادا من الأغيار.
In kada ana neman wani abu ba Allah ba, ba a yi sai a jahilci. Sai wahami riyawa kuma mai ƙarya. Kai tsarkake karkaɗe fu'adan zuciya daga barin gairori na Allah Da wahabi duka ka karkaɗe su daga barin zuciya.
من الأغيار. والوهم. والحدث.
Da kuma wato ainihin duhu da yake kawo hijabi. Karkaɗe duk watsar wannan. Kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka samu cikakken tauhidi, ka yi fana'i, ka gane Allah, sai ka tafi da mutanen Allah. In ba haka ba sai dai ka rayu cikin jahilci, kai ta faɗa da bayin Allah. Wanda ya gane da wanda bai gane ba za su yi ɗaya? Hal yastawi allazina ya'lamuna da wallazina la ya'lamuna? Sai dai ya ta rikici. Ka gane ba baka gane ba, ka nemi ganewa. In ba ka son ganewa ka ja baya ka fita kawai ka haƙura. Haka lamarin Allah yake.
وأين سوى القدوس؟
Ina wani ƙuddus yake ne mai tsarki Allah, ina waninsa?
أين سواؤه؟
Kai mahajubi, ina wani Allah inda shi nuna mana man.
دع العين.
Bar aini.
وابن العلم.
Wato lalibi nemi ilimi kawai da Allah.
من ذلك الأس.
Daga wancanan ka foundation tarwa shine ganin sanin Allah da gane Allah. Za a zauna ne kawai haka ba gane Allah ba, ba san Allah ba. Bayan ga manzo Allah ya zo mana da Allah, ya ganar mana da Allah. Ko kuma wanda bai gane ba sai ya ce shine abin da bai gane ba na shirmansa shine za a yi a kansa za a tafi. To alal aƙalli ma amma a yi adalci mana. Me adalcin? Zauna baka sani ba, baka gane ba, yi zaman ka can. Ka rabu da masu sani, masu harkar. Yanzu kawai za ka zo ka samu mutum ya wargaje injin mota yana aikinsa, za ka shige kawai ka tsaya ka ce za ka gyara ma bai iya ba. In ya baka sukun direbobin ya ja baya fa. Ai kaga an shiga uku. To kowa ya tsaya inda yake, ya kamata kowa ya nutsu. Lamarin nan a fili yake. In baka gane ba, baka sani ba, ka ƙyale. In kana so ka ci gaba da bi za ka gane. Idan baka so kai baya ka bar ma'abota harka. Kowa da kowane abu fa yana da ma'abotansa. Kowace harka, kowane fili akwai dawakansa. Ana maganar Allah da gane Allah, ka bar almajiran Shehu ma. Kai kawai taltal bateta ne, yan rakiya kawai. A rakiya ma ba a san kun rako ba. Ba a san hijabi. Masu mahajuban nan.
Allah ka sauke. Man sara fi duniya mahajuban yub'asu yawmal qiyamati mahajuban. Duk wanda ya ki sanin Allah, ya bi bayan Allah, ya gane Allah, mahajubi ko sai zagin dama ba a san Allah ba, sai dai zagin bayan Allah. To wanda ko duk ya rayu mahajubi, ya mutu mahajubi, a lahira zai tashi mahajubi. In ka ce baka san mahajubi ba, bari in je da kai ka gane mahajubin. Da aka tattara su Allah alkiyama mai ya ce kalla innahum an rabbihim yawma izin ba za su ga Allah ba. Ba dai kun ce ba kyau ba, ba a san Allah ba, sabo ake ko? To mu je zuwa aje ranar tabbatar da saban. Na'am.
وليس يرى القدوس
Bai zama ana ganin Ubangiji Ƙuddusu ba da idaniya.
بالعين إنما بعين العمى
A taƙaice dai ana ganin Allah da idaniya ta makanta, idaniyar da ba ido, da tishewa, da niƙewa, da shafewa.
والسحق والمحق والطمس.
Sai da shi da haka da wannan ake ganin Allah. Wannan kuma bayanin ba fassara tafsirin masallaci ba ne. Sai kai alwala, kai niyya, sai ƙara annabi daraja.
فتذكر مهما قد حممت.
Sai ka yi maye mahama ko da yaushe ka himmantu da neman sanin gane Allah da ganin Allah, to sai ka bugu ka yi maye.
قد حممت. ولم تذق مداما.
Baka zama ka ɗanɗani kuma abin sha ba.
ولا صوتا.
Ba fa ka sha wani abin da zai bugar da kai ba ne. Yayin da ka himmantu neman gane Allah da ganin Allah da sanin Allah, Shehu ya ce sai ka bugu ka yi mankas, amma lan tasku madamin, ba fa giya na ce ka sha ba fa. Baka ɗanɗani komai ba, za ka bugu irin buguwa halara ta neman Allah.
ولا صوتا.
Ba wani sauti da za ka ji ko wani ihu.
سوى الركز.
Sai dai kawai girgiza irin rakaza, irin kar kawai wal hamsi da kuma wato nishi.
والهمس.
Kamar irin wannan tafiya ta ranar alkiyama da Allah ce la tasma'u illa, sai dai kawai ana tafiya zuwa halara Allah, zuwa hukuncin Allah. Ba wanda za ka waigo ka ce ga wane ne wannan, ga wane ina tafiya ko ga motsin, a'a, sai dai kawai ka ji nishi. Ana tafiya zuwa mahashar. Shine wanda ake cewa yara ranar gudun fanfalaki. Kawai tafiyar kenan ta neman sanin Allah. Dole ne ai. Ka wahala ka san Allah, ka gane martaban manzo Allah. Ba rashin sanin Allah ba ne yake janyo taɓa manzo Allah. In mutum ya san Allah, ka san Allah ba a iya saninsa sai dai iya gwargwadon abin da ya baka dama nasa ka sani kawai. To yayin da ka samu damar sanin Allah tare da bayin Allah suka kama hannunka aka wasalar da kai gwargwadon iya imaninka da Allah da shauƙinka da wujudaninka, to iya nan ne, daga nan ne za ka san darajar manzon Allah, za ka san ƙadarinsa, za ka san annabi ba wasa ba ne. To waɗanda ba su bi bayan Allah sun gano Allah ba, ya za a yi su girmama manzon Allah? Sai dai kawai abin da suka gada na can asali ya ta motsa musu shine hasadan manzon Allah. Allah ka kiyaye. Na'am.
وإن رقص السكران.
Idan mai maye ya rawa.
أو طار منشدا.
Ko ya tashi yana mai sabon waƙa ta nishaɗi yana tsalle.
فذلك من وجد.
Wancananka yana samun yin haka ne da sababin raɗaɗin ƙwanƙona na zuciya na wajadu.
تقدس من لبس.
Da ya samu tsarkakuwa daga wato ai isa daga cikin shiga rikicinsa ta taƙaddasa ko?
لبس. ومهما تحدثنا لسكر.
Ko da yaushe muka yi magana ga maye na halara Allah wanda ba shan wani abu ake ba a bugu.
فعندنا علوم.
Wallahi a wajenmu akwai wasu ilimai.
تعالت.
Ta ɗaukaka, ta girmama, an tuƙayyada fi ɗursi. A rubuta ta a takarda. Wane takarda? In dai muka ce za mu yi magana akan maye na gane Allah To akwai wasu ilimai a wajenmu ba za su yiwu ba a iya rubuta su, takarda ba ta iya ɗaukan su, kunnuwa da zukata ba sa iya ɗauka, sai zuciyoyin waɗanda aka tsarkake aka ba wa faralar.
Baiwa.
Wannan haka yake. Shehu ya yi magana da Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani yake nan. Yake cewa muna da wasu ilimai daga Allah, walana muna da wasu muƙamai da ilimai daga wajen Allah da muƙamai na iliman. Ya ce da za mu bayyanar da wannan muƙaman na iliman da muke da su tsakaninmu da Allah. Sai ya nuna manyan sahabbansa Shehu Muhammad Al-Ghali, ce wayannan su ne za su fara yin ittifaƙin
Hankali.
kafurtar da mu da kashe mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Walana inda Allahi maqamun law buhnahu la ajma'u ha'ula'i ala kufri wa qatali. Shi sa kaga kowane abu yana da fagensa, kowane zance yana da abokan yinsa, kuma kowane irin ilimi yana da, in baka da wannan ilimin, baka da wannan baiwar, kace za ka shigo ko ka zo ka zagi masu wannan, ko za ka ce ba su daidai ba, ba kai adalci ba. Ka tsaya iya inda Allah ya tsaye da kai kawai. Can can karatun hayaniya na jidali ka je can kai ta yi. Ba ka ganin dalla da bi karatun sufanci babu, ba ƙaulani, ba tawilani, ba ikhtilaf. Sam duk inda aka toka zancen ɗaya ne. Tun daga farkon arifan Allah zamanin sahabbai har zuwa ƙarshen su ba a saɓani. Komai wannan ya faɗa shi wancan ya faɗa, komai wannan ya yarda da shi, shi wancan ya yarda da shi. Babu zagi, babu raddi, ba jidali, ba niza'i, ko sai tasalimi kawai. Abin ɗaya ne. Shine Malam Alfazazi yake cewa tabayanatul ahwalu wal maqasidur rabbu. Kawai halulluka ne suke shan bamban. Ko ɗariƙun waliyan Allah za ka ga kawai yanayin lamuran ne yake shan bamban, amma dukkanin matafiya da manufa da garin da za a je da tashar da za a sauka Allah. Tabayanatul ahwalu wal maqasidur rabbu. Dukkaninsu bayan Allah. Yasa da ka zagi wani ɗaya tak duk su ka zaga. Allah ya ƙara musu yarda.
آه.
Shehu ya ce
لكل مقام
ga dukkanin wani makami
إن دريت مقالة.
inda ka yi sani to akwai magana, akwai zancen wannan mukamin.
Haka.
Duk wani mukami da ka sani yana da, yana yanzu mukamin ciyaman ɗin ƙaramar hukuma in ya tashi speech zai yi maganarsa ta mai mulki irin ta na shugaban ƙasa ce? A'a, ga abu a fili. Yanzu gwamna zai wata magana zai ce, kansila zai ce matsayinsu ɗaya magana ɗaya ce? Likulli maqam inda raita maƙalatun. Idan muna wani mukami muna magana ba ruwanka, ka tsaya naka mukamin kai maganarka.
Gaskiya, gaskiya.
Shine adalci. Ko ɗan me ya kai ka tsaya a ɓangaren ku ka yi abin da ka ji muna a ɓangaren mu baka sani ba, ba ruwanka, ka yi mana shiru. Ko baka mutunta mu dan addinin musulunci ba, baka mutunta mu dan ɗariƙa ba, baka mutunta mu dan yaran mu, jinsin mu, ƙasan mu ɗaya ko to mutunta mu man dan mu mutane ne, kai ma mutum ne. Kakka zagi wani. Kuma idan sunna ce za ka yi magana, kai ɗan sunna ne, a sunna abin da aka ce sunna yin abin da annabi yake yi, ko kuma bid'a da ake cewa bid'a yin abin da annabi bai yi ba kuma bai yi umarni a yi ba. To zagin bayan Allah annabi yake? Ko an gamo wani hadisi da annabi ya umarni a zagi bayan Allah? A'a. To ina sunna, ina wannan aikin?
Babu.
Amma dai mun san annabi ya ce kowa ya tsaya matsayinsa, kowa ya tsaya daidai inda yake, inda kake, abin da bai shafe ka ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ba ruwanka da ɗariƙa, ka rabu da mu 'yan ɗariƙa. Ba ruwanka da salatul fatihi, ka rabu da mu 'yan salatul fatihi. Sai a zauna lafiya. In an haɗu a gaisa, saboda me? Saboda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka ce ba ruwanka da wannan, za mu gaisa? Ko da mun ce ba ruwa ba da la ilaha illa, za mu gaisa? To tunda tana nan mu gaisa man, a haɗu a yi zarafi, dare ya yi kowa ya koma gidansu. ‘Yan zawiya mu tafi zawiya, ‘yan wazifa mu je wazifa, in mun fito titi mu gaisa. Amma za ka je ka zage mu bayan ba ma zagen ka, mu dama babu zagi a cikin namu harkar. Allah ka gyara mana. Na'am.
Falaisa sawa'an.
Likulli maqam, likulli maqamin inda raita maqalat. Kowane muƙami akwai matsayi, akwai magana a ciki. Kowane ka ce naka kai. Falaisa bai zamanto ba.
Sawa'an aqilun.
Daidai mai hankali.
Wa akhu masi.
Da ma'abocin shafa, mahaukaci kenan. Eh, wani aljanu suka shafa, aka shafa hankalin yana bige-bige, zai ɗaya da mai hankali? Mahaukaci daban, mai hankali daban. To sai muka ce mu yan ɗariƙa, mu masu salatul fati, mu ne masu hankali. Ko ba mu ba ne? To sai shi can kuma mai zagin mu ya ce su ne masu hankali, mu ne mahaukata. To sai a zauna, mu tsaya muna da hankali, kai ma tsaya kana da hankalinka. Mu mahaukata ne, ba mu a haukanmu, kai ma mun ce ba mahaukaci ne, mu baka a haukanka. Ba sai a zauna lafiya ba? Ana ƙoƙarin mutane su gane addini, ana ƙoƙarin mutane su gane manufofin Allah da manzon Allah da hadisan manzon Allah. Su masu ɗariƙa sufayen ana so su gane ɗariƙar, shi ne abin nema. Komai mu samu mu yi shi da hujja, tun daga tsarki a fara a gyara alwala, sallah. Wannan ya fara samuwa kafin a je a yi jidalin tukun. Don ba wasa aka turo mu yi ba, amma halakanakum abasan Allah ya ce. Na'am.
Dalalun bi zatillahi ainu hidayatin.
Bacewa da zatin Allah cikin neman Allah nan ne ainihin shirya.
Fa iyyaka.
Ka shedinka.
Wa naqd al mu'addi ila al ba's.
Da amfani da kuɗi wanda yake bayuwa zuwa ainihin shiga matsala da tsanani. Abin nufi, kar ka je ka karɓo kuɗi jabu ka shiga kasuwa ko ka je banki. In aka kama ka, ka shiga cikin matsala. Shi ke duk wani abin da zai jefa ka matsala a rayuwa ta duniya, ta addini da ta lahira, to iyaka ka shaidinka daga barin wannan. Ka shaidinka da zagin bayin Allah. Ka shaidinka da kai ka iya su ba su iya ba. Wallahi ka shaidinka da wannan zai jefa ka cikin rigima, zai ce jefa ka cikin tsanani. Shi Shehu yake nufi. Yanzu wannan bawan Allah da wannan nasiha, ai kowa ya kamata mu ce mun gode.
Alhamdulillah.
Don ga kowane wannan. Na'am.
Fayunsifu zu ilmin.
Ma'abocin ilimi yana yin insafi, ya yafe, ya ƙyale, ba komai. Zagi ne ko ci gaba da yi. Mu dai mu ci gaba da ba da karatu a dai gane zo ilimin kenan.
Wa man huwa jahilun fayunkiru shay'an.
Amma wanda yake jahili kawai inkari yake yin ga abu, ina ta zage-zage.
Wa huwa awdahu min shamsi.
Abin kuma da yake inkari yake cewa babu kyau, wannan abin shine mafi bayyana daga rana lokacin wadha, shine yafi rana bayyana fau. Eh, yanzu mutum ya ce salatul fatihi ba kyau, ko bai kamata a karanta salatul fatihi ba, ko koma wani irin salati, ko girmama annabi ya yi yawa, ko annabi ba zai taimako ba, ba zai ceto ba. Yanzu wannan yin wannan tabbatar wannan da kyan wannan bai fi rana bayyana ba. To kace wannan ne ba kyau. Kawai mutum ne ƙarfe 1 na rana, rana ya yi fau ya danyar ko'ina, wani ya fito ya ce kawai ba ƙarya ne ba rana. Wanda ma ya kula shi mahaukaci ne, sai dai shaki ɗan uwansa ko ba a kula su. Yana can a Jakara can tuntuna wata rana an ce an samu wani a Jakara da ya iya shakiyanci, wai yana sai da dankali da rana fa a Jakara.
Ya shimfiɗa dankali da makani ya karkasa, sai ya kunna fitila ya ajiye, wai ko masu sai za su gani da rana fa. Shine wani aka ce ko daga muskwani ne ya fito, ya ce a wane shakiyanci ake ji ne, ka san duk iskanci ya kowanne ya fi ka. Shi kuma kawai ya ɗauko cocilan yana haska, wancan wancan nawa ne? To idan wani ya zo yana inkarin lamarin Allah da waliyan Allah, in shakiyanci yake kai, in ka kula shi ma ka fi shi shakiyanci. Shiru ake yi a ƙyale mutum. Allah dai ka ƙara mana shari'a, ƙara ba mu ganewa, ka ba mu a hanyar daidai.
آمين. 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 عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah, sannan gaisuwarsa da alaye da sahabbai.
ثم سلامه. وآل وصحب في الحقيقة هم أنسي.
A cikin haƙiƙa ali da sabu haƙiƙa su ne ɗeba kewa gare ni, da su ne nake samun ɗeba kewa, radiyallahu anhum.
حرف العين.
Na'am.
على يثرب بل طيبة ورياض جنان فللأقطاب فيه حياد. يقدس فيه العبد وهو مقرب لرب البرايا والعلوم تفاد. على يثرب بل طيبة ورياض.
Shehu ya ce wa harafin Harafin aini.
عين. على يثرب بل طيبة ورياض جنان فللأقطاب فيه حقياد.
Mu je dai. Yace a bisa wato dausayen nan na aljanna riyar, a bisa ɗaiba na Madina ne wato dausayin nan na aljanna yake. Wa riyarun da kuma tafkoki da dausayoyi na aljanna ya tabbata a ɗaiba madinatin rasuli.
جنان فللأقطاب.
Yace falil aqda falil A bisa
أقطاب. جنان فللأقطاب فيه حياض.
Yaron wato dausaye na kuzawa ya tabbata ga kuduban Allah a cikin a Madina, dausayoyin aljanna nan ne bayan Allah waliyai suke kutsawa, suke nutsawa, suke jin daɗi, suke jin wargajewa.
يقدس فيه العبد.
Bawa yana samun tsarkakuwa cikinsa.
وهو مقرب لرب البرايا.
Shi ko bawa ya samu shiga wannan dausayai, hakika abun kusantawa ne zuwa Ubangijin talikai, shine Allah a Madina.
والعلوم تفاض.
Ilmai kuma na hadara Allah tana kwararowa a bisa kuzukata na bayan Allah da sababin shigar su Madina kusa da manzo Allah.
فيقبض أملاك المجيد.
Ice mala'ikun nan na mai girma Allah suna masu sauka a Madina.
مقامهم ببحر من الأنوار.
Suna kuma tsayawa matsayin nan na kwarara na koguna na hasakai.
فيه رياض.
A cikinta ne dausayi suke na aljanna na kwararar samun baye-baye da ilumai ladunnuyai.
فروض.
Ice dausayi ne mai faɗi Madina.
عريض. حضرة.
Kuma hadara ce tsarkakakkiya ta Allah a Madina.
قدسية. تشبه بقوم.
Ice kai ya kai ɗan uwa, ka yi kama da jama'u da hakika suka je wa wannan dausayi na Madina, suka kuza suka nutse cikinsa, su ne waliyan Allah masoya manza Allah.
قد غشوه وهادوا.
Kai ma yi kama da su, kutsa shiga ai da kai.
فما لذ عيشي.
Ice rayuwa nawa bai yi daɗi ba cikin wani garuka da wani gidaje, wannan wato gidajen Madina, in ji daɗi, in ji nan ina fantamawa yadda nake so, ba dai a wani gida ba sai gidajen Madina.
في ربوع سوائه. وقد هال بيد.
Hakika kuma wato daji ya yi nisa, ya yi faɗi.
وهو جير إيراد.
Wannan kuma wato mai nisa ne da faɓo wanda yake mai faɗi.
على ساكني سلع سلام مكرر.
Ice salam gaisuwa abin maimaitawa da tabbatarwa namu ya zama yana mai tabbata a bisa mazaunin Sal'u, shine Madina, mai mazaunin kuwa shine Annabi Muhammadu.
تزكى به نفسي.
Na'am.
تزكى به نفسي.
Nafsi, Raina tana tsarkaka bihi da shi.
أجل وتراد.
Kawai ajal, lamarin ya girmama, ana kuma yarda da raina da sababin gaisuwa ta ga ma'abocin Madina, shine Annabi Muhammadu. Daga hadara Allah muna samun yarda.
عليه مع الآل الكرام.
Salati tabbata gare shi da alaye masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
لصحفي.
Ishe ga wato tsarkaka nawa.
ووجهي.
Da kuma fuska na.
من سناه بياض.
Wato hasakai matabbata ne daga zuciyana da fuskana da jikina da sababin wato ainihin yabo da gaisuwa ga manzo Allah. Allah ka ƙara haskaka mu, ƙara annabi daraja.